Daga nan ma muna jan wani hankali ga abin da ya faru da 'yan maulidi. Duk da 'yan maulidi ne, tunda dai musulmai aka kashe sai mun yi magana. Ba ruwanmu da maulidin, amma kisan da aka yi musu ba daidai ba ne. Kuma muna neman a biya diyyar waɗannan da suka mutu a kuɗin gwamnatin tarayyar Najeriya. Diyya kuma mai tsoka, ko da za su yi maulidi da kuɗin a ba su diyya, haƙƙinsu ne. Kuma muna jin raɗaɗi da damuwa akan wannan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. Wai me yasa wannan abin yake faruwa? Wai arewa ne, kullum arewa. Duk wani jini da zai zuba arewa, duk wani jini da zai zuba arewa. Wannan wai shugabannin arewa, anya kuna da kishin mutanen ku kuwa? Me yasa target din kullun yana arewa? Kai, Allah ya sauke. Tsakani da Allah jama'a, Allah ya isa. Wallahi kowa ya addu'a. Allah muna neman haƙƙin jinayen ƴan uwanmu, kuma ba mu yafe ba wannan kashin kisan gillar da aka yi musu. A zo a buɗe musu wuta suna wajen taron maulidi. Me suka yi? Me suka yi? A mai da su kamar fari, da su da an mai da wasu matan wasu daga cikin su zawarawa, an wulakantar da su, an kashe su, in ka ga wasu ba kyan gani. To muna jiran mu ji me Kashin Shatima zai faɗa akan wannan, kuma muna jiran me Tinubu zai faɗa akan jinin wannan, sannan wace iriyar diyya za a fitar akan jinin wa'annan bayan Allah. Kuma dole a hukunta wa'anda suka yi wannan abun. To wai ai ba maganan ma mistake ba a cikin wannan, wai a ce mistake ne ba, ba wani mistake, ba wani mistake a cikin wannan. Mu fa mun fara zargin ma wannan jirgin ko na sojan gona ne. Kar wata ƙungiya ta zo ta yi mana wannan da sunan a ce kuma wasu sojoji ne ma suke, ba mu yadda ba wallahi. A binkita kuma a gaya mana da wuri. Allah kuma ka saka mana tare da haka. Duk wanda suke wannan kisan, Allah ka kaddara musu musibar da ba za su iya ba. Duk wanda yake da hannu akan jinin da ake zubarwa a arewa, Allah in mai mulki ne, Allah ka sa masa masifar da ba zai rabu da ita ba har ya mutu. Allah ka nuna masa wulakanci a cikin iyalansa. Allah in mai kuɗi ne, Allah ka karya shi ka mai da shi bara. Allah duk wanda yake da sa hannu akan kisan da ake mutanen arewa, Allah ka tsine masa tsinuwar da ko ruwa sai an tauna masa. Allah ka sa ka, Allah ka ga bayansa, Allah ka ga bayansa, Allah ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi. Allah ka tsine masa tsinewar da baka yi wa kowane halitta a duniya ba. Allah ka saukar da tabbat yada abi lahabin wa tabba a kansa, ma agana anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu ma hammalatal hatab, fi jidha ma hablum min masad. Allah duk ka tattara masa ya rasa yanda zai da rayuwarsa. Enough is enough. Ya isa haka. Abin da yake faruwa a arewa yana damun mu. Musulmai sun koma ba su da gata, ba su da galihu. Allah ya sauke.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Wasu 'yan jarida ne suka zo suke son za su yi magana da kai.
Ok, ba matsala, su shigo su.
To, Dakta, a bisa rahotannin da muke samu na wannan makon na cikin gidajen rediyon mu, magana ta ko'ina al'umma suke yi akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Hakan ya sa muka garzayo domin mu zo mu ji daga bakinka.
Ta fannin ƙasashen ƙetare ma rahotannin da muke samu kenan a cikin wannan makon akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine.
Da farko dai komai na Allah ne, kuma ita gaskiya duk binnetin da aka yi wata rana sai ta bayyana. Allah ya karrama ɗan adam, yasa muke ba wa kowa kulawa. Duk wanda Allah ya kashi wannan cibiya ta mai albarka, muna ba da dukkan lokutanmu domin saurara matsalolin marasa lafiyanmu. Ma'aikatanmu sun ƙware wajen bincike kafin su ba wa mutum maganin da ya dace da cutar shi. Mun samu lambobin yabo sosai wajen yadda muke aika saƙonninmu sassan ƙasashe daban-daban har da nan gida Najeriya. Kuma kowa yana amsar saƙonsa ba tare da an samu matsala ba cikin aminci. Magungunanmu ingantattu ne da aka sarrafa su ta koyarwar addinin Musulunci. Ina kyautata zaton samun shaida daga al'ummar da suka karɓi maganunuwanmu suka samu waraka da kansu suke mana talla.
Wani irin magunguna kuke bayarwa a cikin wannan cibiyar taku?
Muna ba da maganin HIV, muna ba da maganin istimina'i, Wanda yake haifar da matsaloli kamar haka: saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, kuma yana jawo ƙanƙancewar gaba, kuma yana kawo bugun zuciya, zuciya za ta dinga aiki fiye da aikinta. Yana haifar da yawan mantuwa, a wani lokaci ma sai ka ɗauka sihiri aka ma ko sammu. Sannan muna ba da maganin ciwon ƙoda, hawan jini da kuma ciwon siga.
Ta fannin 'yan uwana mata, wani tanadi aka tanadar mana?
Su ma ɓangaren mata muna taimaka musu da maganunuwa na gyaran jiki, ɓangaren zubewar gashi ko gyaran aure da kuma nau'ikan sirrika na maganin mata.
A ƙarshe, wani irin jan hankali za ka yi wa al'umma dangane da kulawa da lafiya, sannan kuma a ina za a samu wannan reshen naku?
Addininmu ya koyar da mu mu nemi lafiya domin mu bauta wa Allahnmu cikin nutsuwa. Kuma cibiyar Al'ansar a shirye take da ba da gudunmawa ga duk masu ɗauke da wasu matsaloli da ba ma su san me yake damunsu ba. Cibiyar Al'ansar za ta gwada ka, ɗora ka akan maganin da ya dace da cutarka. Sannan kuma za a samu babban reshen da ke cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe kuma za ku same mu a tashan Dukku, Alhajin Yara Plaza, shago mai namba 37. A garin Abuja kuma za ku same mu a AYAMS Plaza, Orange Market. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a Maraɗi, daura da masallacin Jingili, saman benen Janu. Cibiyar Al'ansar tana aika saƙonta a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci da yardar Allah.
To masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da fatan dai kun samu gamsassun amsoshin da kuke buƙata waɗanda kuka daɗe kuna tambayar mu dangane da cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Mun gode.